بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da warhaka, sannan kuma barkanmu da wannan lokaci wanda ya yi daidai da za mu ce 8 ga wannan wata na Ramadan, hijira 1444, sannan kuma 30 cicicif ko ga watan uku, wato 2023 na miladiya. Allah, muna gode maka, sannan muna yabo ga fiyayyen halitta, annabin ceto da tsira, da karaya muka wuya zuwa wannan lokaci. ‘Yan uwa waɗanda suke tare da mu sun sani cewa ba mu gushe ba, kawo yanzu muna cikin Suratul Baƙara, kuma mun kwana ne a daidai aya ta 137. Nan za mu tashi a yau zuwa kuma inda Allah mai kowa mai komai ya nufe mu da mu je mu kwana. Kafin nan, muna roƙon Allah da ya taimaka mana, ya agaza mana, ya ƙara ganar da mu wannan littafi nasa mai wuya al'amari. Allah, ka ba mu ikon isar da saƙonka zuwa ga bayinka yadda kai kake so, ba tilas yadda zukatanmu suke so ba, ya Allah. Bayan haka, ayat tana cewa: fa'in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wannan aya tana karantar da ababe da dama, amma kafin mu tsikaro abin da take karantarwa, bari mu bi gundarin baƙaƙenta da yadda ta shimfiɗa su ko ta gina kalmominta. So daga nan sai mu zo mu duba inda ta fuskanta da abin da take so ta ja hankalin al'umma a kai. Gardama ake tsakanin Yahudawa da su muminai. Su Yahudawa suna cewa su ne ‘ya'yan Allah, Su ne kuma wa'anda Allah yake ƙauna. Saboda haka babu wani bawa a doron ƙasa da Allah ya halicce shi ya kai su muƙami gurin Allah. Nahnu abna'ullah wa ahibba'a. Mu ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne. Saboda haka Allah ba zai taɓa yi mana azaba ba a matsayinmu na ‘ya'yan shi masoyansa. Gardama ta biyu, mu littafinmu ya riga naku, Attaura, Injila, Zabura sun riga Alƙur'ani. Saboda haka mu muna gaba da ku, ku kuna baya da mu, ba ku kai mu ba. Abu na uku, mu ɗinnan alƙiblanmu kuke dubawa, Baitul Maqdis kuke sallar ku. So inda kuna da naku, kwayi namu, yaya za ku karɓi namu sannan ku ce kun bi mu, mu za mu bi muku? Maganganu irin wa'annan. To sai Allah ya aiko da zance wanda zai kwantar ma da muminai hankali. Suna gardama da ku cewa su ‘ya'yan Allah, su kaza, su kaza. Abinda za ku ce da su, mu fa mun riga mun miƙa wuya, wa nahnu lahu muslimun. Ba za mu yadda da maganganunku da kuke faɗa wannan ba, sai in kun sauko kun yadda da abin da muka yadda da shi. Ma'ana kun yadda da Alƙur'ani, kun yadda da manzon Allah, to sai mu ce kun shiryu. Sai suka kuma Yahuda suka ce, a'a, ai wannan ba shine shirya ba. Duk wanda yake neman shirya sai ya zamba Yahude ko ya zamba Nasari. A'a, har yau eh. To sai Allah ce a'a, wanda ya riga ya yi imani ya tsaya akan imanin shi. Su kuma wa'ancan da suke cewa sai wanda ya zamba Yahude ko ya zamba Nasare ya shirye, magana su ba gaskiya ba ce. Yanzu abin da za ku ce da su, fa in amanu bi misli ma amantum bi, idan sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, kun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce sun yadda da shi, kun yadda da Alƙur'ani, suka ce sun yadda da shi, za ku yi aiki da Alƙur'ani, e to in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to shi ne imaninsu yake zamo daidai da naku kuma karɓaɓɓe a gurin Allah. In haka bata auku ba, to ba su yi imani ba. Yin imani da abin da kuka yi imani da shi, kamar yadda kuka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su yadda da shi, kamar yadda kuka yadda da Alƙur'ani su yadda da shi, shi ne me duk wanda ya yi haka faƙad ihtadaw, wannan ya shirya. Kaga a wannan magana an goge cewa duk wanda yake so ya shiryu sai ya zama me ba Yahudi. So wanda ya imani da Allah, ya yadda da manzon Allah, faqad ihtada, wa'annan sun shirya. Kenan idan ba su yi imani da abin da kuka yi imani na Alƙur'ani da manzo ba, to kowane ne shi ba shiryayye ba ne a gurin Allah, ko da yana da awa shirya a bakinsa, shi ba shiryayye ba ne. Allah bai yadda ba kuma bai karɓa ba. Idan kuka gaya masu haka, to za ku samu sakamako guda biyu: ko dai su karɓa su yi aiki da shi, ko su watsar su juya baya. Fa'in tawallau, idan suka juya maku baya, suka ce ba su yadda da Alƙur'ani ba, ko ba su yadda da manzan Allah ba, ko duka guda biyu ba su yadda da shi ba, suka juya baya, to ku sani, in ji Allah, fa inna ma hum fi shiqaqin, wa'anda suka yi haka suna cikin nuna ƙiriya ga manzon Allah, suna cikin nuna ƙiyayya ga Alƙur'ani. Saboda ka suna gefe daban, Alƙur'ani da manzo yana gefe daban. To wa'annan su ne maƙiyan Alƙur'ani, sannan su ne maƙiyan manzo, kuma su ne maƙiyan Allah, kuma tabbas su ne ɓatattu, ba sa kan shari'a.
Tunda sun ce ba za su yadda da abin da kuka yadda da shi ba na Alƙur'ani ko manzo, menene matsayinku? Yaya za ku yi da su? Sai Allah ya ce mun ɗau mun lamunce muku matsayi, gashi ku sani, fasayakfikahumullah. Allah ya ce da sannu Allah zai isan maka, zai kare ka daga sharransu da makircinsu. So a yau ina ga wannan kariya har yanzu ita ce take tare da al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam. Da sannu Allah ce za mu kare ka daga sharrinsu, za mu kare ka daga makircinsu. Yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirin amahilhum ruwaida. Suna tsarawa, Allah ce mu kuma muna warwarewa. Suna saƙawa, Allah ce mu kuma muna bajewa. Suna daidaitawa, mu kuma muna rushewa. Da sannu Allah ce za mu kare ka daga maƙiyanka. Wallahu, ka sani dai shi Ubangiji Allah sami, Allah mai yawan ji ne ga abin da bayi suke faɗa lokacin da suke faɗarsa. Alim, Allah masani ne game da abin da bayi suke tsarawa ko suke aikatawa a cikin ƙwaƙwalansu ko a cikin zukatansu. Allah mai yawan sani ne. Wannan aya za mu iya gano cewa ashe imani ba shi ne ka ce ka zan ba Yahude ko ba Nasari ba. Abu na biyu, ashe idan mutum ya yi da'awar imani da baki, wannan baya nihin imani? Domin ma'anar imani sai abu uku sun tabbata: ka faɗa da baki, ka ƙudurta a zuci, gaɓaɓenka a ga suna aiki da abun da ka faɗa. To idan aka samu ɗaya cikin ukun nan bai auku ba, to imanin kana da tangarɗa. Saboda haka yake cewa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama, imanin ɗayanku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abun da ya so wa kansa. Kaga ka faɗi cewa ka yi imani, mu ɗauka a zuciyarka ma ka yi, ina za mu gane? Yadda kake hudda da ɗan uwanka. Ka so mashi abun da ka so ma kanka? Ka ƙi mashi abun da ka ƙi wa kanka? Idan hakan bata auku ba, to har yanzu imaninka tumbi ne, bai cika ba, ba cikakke ba ne da sauran shi. Abu na biyu, akwai buƙatar a yi kira ga dukkan wanda ake ga cewa imaninsa bai cika ba ko ba ma imanin kwata-kwata. Ashe bai kamata a ƙyale shi ba, e ya kamata a yi kiran shi zuwa ga imani sahihi ingantacce. To kuma idan an yi kiran, akwai yiwuwar ya amsa kira, akwai yiwuwar ya juya baya ba zai ansa kiran ba. Idan ya ansa kira, kaga sai aka ce a karɓe shi hannu biyu. Idan ya juya baya bai amsa kira ba, sai aka ce babu mai matsi, la ikraha fid din, babu matsi, ku ƙyale shi. Alƙawarin Allah ne, fasayakfikahumullah, Allah zai kare mai kyakkyawan imani wani yadda da Allah ya yarda da manzon Allah daga sharrin wa'anda suka juya baya. Allah mai yawan ji ne ga abin da bayi suke faɗa, Allah masani ne game da abin da bayi suke aikatawa ko suke ƙullawa ko suke ƙudurtawa a cikin zukatansu. Allah, kai muke roƙo mai kowa mai komi, ka ɗora mu a hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu da bayanmu. Bayan haka mi Allah ya ce?
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibghatullah, sibga, wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abidun. Tambayar farko, meye sibga?
A gama gari in an ce sibuga, rini, ko? Ko da yake mafi yawa a nan yaran birni ne, ba su tashi da marina ba ko? Inda ake rini, eh, ƙwarai da gaske. Akwai girin da ake rini ko? Amma yanzu dai duk wanda ya je cikin gari, tsakiyar gari, ai har yanzu ana rini ko? A mai da yadi daga wani kala zuwa wani kala shine rini. Wurin da ake yin shi ana kiran shi marina ko? To, nan an yi amfani da sibuga ana nihin rini. Ka canza ma abu kala daga wata zuwa wata. To, amma a nan malamai sun yi fasara da dama saboda manufofi da dama da kalimar take nufi. Da Malam Dahak da ɗan Abbas suka ce abin da ake nihi da sibuga a nan dinullah, addinin Allah. Sai aka ce me dalilin ku? Sai suka ce fataratullah allati fataran nasu alaiha. Ɗabi'ar Allah, yanayin Allah, launi yadda Allah halicce ta haka yabba kowa, wani baki, wani fari, wani gajere, wani dogo, kaga kala kala yayi, bai kala ɗaya ba. Sai suka ce a'a, millatu Ibrahim ake nihi. To in an ce milla aka ce dinu, duk abu ɗaya ne. Kaga muna iya cewa in dai kuka bashi fasara addini, eh, to sai ku bashi fasarar milla, ya karɓa. Sibawaihi, baban masu nahawu, shi kuma ya ce a'a, in muka duba sibga ɗin na an jingina ta ne zuwa ga faɗar Allah Maɗaukakin sarki, amanna billahi, kaga addini ake. Duk wanda ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da littattafa, to kaga wannan addini yake. Har yanzu sai mu sake koma kenan ma'anarta dai addini ne, yarda da Allah da dukkan sharaɗan imani. Sai ya ce saboda mi? Ya ce in ka ce amanna billahi, sai ka jingina da faɗar Allah wa abudullaha, ko ku bauta wa Allah. To in an bauta wa Allah dai har yau sunan shi addini. Duk abin da kake kana nihin Allah da bauta, addini kake, don kana buƙatar ya baka lada. Ya zo a cikin hadisi, Banu Isra'ila suka tambayi Annabi Musa, ya kai Annabi Musa, shin Ubangijinka yana rini? Sai Allah ce ka ce da su na'am. Sai Allah ce ni ina rini na kamannin halittata, wata halittar baka, wata fara, wata tsakin tsakani, ba guda ɗaya nake ba. To kaga ko ai kala kala ne. To kenan Allah yana rini idan yayi halittar baya yin ta kala ɗaya. Shi kanshi Annabi Adam ba da ƙasa ɗaya aka halicce shi ba, ƙasa daban-daban fiye da bakwai. Shi na sa kaga 'ya'yan shi kala daban-daban fiye da bakwai. To kaga ashe Allah yana rinawa. Abu na biyu, akwai addinin Nasara. Su ɗabi'arsu idan aka haifi yaro ƙarami, to ranar sunansa kwana na 7 sai su je da shi a kogi ko su yi mai wanka da wani ruwa, sai su ce to yanzu ya zamba nasare cikakke maimakon kaciya. A turanci dai ana kiran shi baptism ko? So za a yi ma wanka da wannan ruwan, so yanzu ne ka zamo wani abu. Wa'ansu ɓangaren su suna kiran shi born again ko? So in ka shiga cikin wani ɓangare, to koma me da yake akwai wannan dai addini ne ake nihi da shi, koma me na rina shi daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Then abin da ake nihi nan, in ji wa'ansu malamai, sibuga halitta, wato sai ka ce sibugatullah, halittar Allah. Allah ne yake halitta yadda ya ga dama, kala-kala, ba mai tambaye shi don wani yayi wannan halitta cikakkiya, wata yayi ta ragaggiya ko wannan ka gan shi complete ba abin da ya rage shi, wannan a yi shi ba ido, wannan a yi shi ba ƙafa, wannan a haɗa biyu guri ɗaya, wannan wan ko sibugatullah. Allah ne mai halitta iri-iri.
Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah iya halitta? Babu shi, shine ansar. Babu wanda yafi Allah iya halitta. Allah shi yafi kowa iya halitta, shi yake halitta abin da ya so, kuma ba a tambaye shi don me ko bai yi maku daɗi ba. Kenan ashe Allah shine mai halitta kuma shine yafi kowa iya halitta. To idan Allah shi ke halitta kuma ya fi kowa iya halitta, to ashe bayi tilas ɗinsu ne su bi Allah, don shi ne mai su. Su bayi ne a ƙarƙashinsa, shi ya kamata su bauta ma ba waninsa ba. Saboda haka fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sun yadda da irin abin da kuka yadda da shi, kun yadda da Alƙur'ani, sun yadda da Alƙur'ani, kun yadda da Annabi Muhammad, sun yadda da Annabi Muhammad, sibghatullah, wannan shine halitta Allah wanda ya halicci bayi akan ta su bauta masa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum ko aljani ba face sai dai domin su bauta mani. Kenan Allah bai yi halitta ba don a yi wasa. Allah bai yi halitta ba don ta bujire ta ƙi bauta. Allah ya yi halitta ne domin ta bauta masa. Saboda ka Allah kai ne ka fi kowa iya halitta a cikin ƙira da yin halittu, babu wanda ya kai ka. Wa nahnu lahu abidun, kaga an baka sakamako, result. Mu kuma halittu game da shi mahalicci masu bauta ne, masu miƙa wuya za mu bauta mashi. Saboda haka wa nahnu lahu muslimun, nan kuma wa nahnu lahu abidun, kaga ana yi ma fasarar muslimuna ubadullah, su halittar Allah ne, masu bautar Allah. Me yasa kai din ba za ka bauta wa Allah ba? To anan abin kiyayewa, ashe dukkan halittu farkonsu Allah ne kuma asalinsu Allah ne. Halittar da Allah ya ta kai tsaye ko ya baiwa wata halitta dama ta yi ta, ƙarshen zai koma dai gurin Allah ne. Domin wannan ginin bai yi kansa ba, za mu iya cewa mutum ne ya tsara shi ya yi shi. To amma a ƙarshe wane ne ya sanar da mutum yadda ake yin ginin, kuma ya ba shi hikimar tsara ginin kuma ya aiwatar? Kaga dai Allah ne har ila yau. To saboda ka koma a ina halitta take, to halitta ta Allah ce. Komi mai halitta ta yi, lalle aikinta zai koma asalinsu daga gurin Allah ne. Shine wanda ya ba da ikon a yi haka, shine wanda ya ba da ilimin a yi haka, ko an yadda da hakan ko an ƙi, tilas dai Allah shine a gaba. Allah ka ganar da mu, sannan ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Na'am.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
To Ubangiji Allah ce, ƙul, ku muminai ku ce da Yahudu da Nasara. A nan ana magana da manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ku ce da su, atuhajjuna na fillah, shin ta yi ku zo kuna yi mana gardama game da al'amarin Allah? Me yasa za ku yi mana gardama? Kun ce ku ‘ya'yan Allah ne, muka ce Allah ba ya da mata balle ya haihu. Allah ba ƙasashe ba ne balle ya riƙe ɗa. Kai ma da kake neman haihuwa, ai kana neman ta ne saboda wa'ansu dalilai. In na mutu a gaje ni, saboda haka kake son ka haihu. Idan na tsufa, ɗana ya girma, ya taimaka mun ko? Idan na kasa, in aikata ya yi mun. To akwai abin da Allah zai kasa ne? Akwai ranar da Allah zai bar duniya ne?
Akwai kasawa a cikin al'amarin Allah ne bale ya riƙe ɗa? Muka ce ku ba ‘ya'yan Allah ba ne, kun zo kuna yi mana gardama. Kuka ce babu shiryayye sai wanda ya bi tafarkinku. Muka ce a wannan ba fa shine tsarin da Allah ya ɗora halittu a kai ba. Naku magana daban, tsarin Allah kuma daban, muna so ku kiyaye haka. Amma kuna yi mana gardama, kuna ja'in ja da mu a wajen gane menene Allah ya ce a yi. Mu mun gaya muku, mun gane kun karkatar da magana, ba haka take ba. Kun ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, kun ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne, Allah ya ƙaryata. Kun ce ku ‘ya'yan Allah ne, Allah ya ƙaryata. Kun ce babu shiryayye sai ku ko ba Nasare, Allah ya ƙaryata. Shin atuhajjuna na fillah? Za ku zo kuna ja'in ja da mu a cikin al'amarin da Allah ne ya sanar da mu shi? Ku kuma ku kuka ƙirƙiri naku? Yanzu abin da za a yi, ko dai ku yadda da namu shine gaskiya, ku zo mu yi shi tare don mu kuɓuta tare, mu tsira tare, ko ku riƙe naku mu riƙe namu, lakum dinukum waliya din. Ko? Saboda haka huska biyu. To min me addini ya ce la ikraha fid din, babu matsawa a cikin addini, kada wani ya ce zai matsanta ma wani. To kai da kake matsanta mashi, idan ka riga shi mutuwa kenan ba addinin. Don wanda yake jin tsoro baya nan. Shi na sace a gamsar da kowa ya gane Allah ne abun bauta. Saboda ka babu matsi. In kun yadda da namu, kun riƙe Alƙur'ani gaskiya ne, manzan Allah abun koyi ne, ku zo mu je tare. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqada ihtadaw, ku zo mu je. In kuka ce ba ku yadda da wannan ba, to akwai wata mafita, lakum dinukum waliyad dini, ku yi naku mu yi namu. Saboda mi mu Allah nan da kuke ja'in ja da mu, kuna nuna naku ne, mu ba namu ba ne. A'a, shi Allah nan wa huwa rabbuna, shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. Saboda kar ku nuna mana cewa naku ne, mu ba namu ba ne. Ko kun ce ku ƴaƴan shi ne, kun ce ku masoyansa ne, to mu kuma me muke a gurinsa? Kene yanzu kun karɓe Allah naku ne? A'a, huwa rabbuna, Ubangijinmu ne mu ma, wa rabbukum, mun yadda kuma Ubangijinku ne, ko kuna addinin ko ba kwa yi, shi ya halicce ku, dan ya ce sibghatullah, dukkan mu ɗin nan halittarsa ne, dukkan mu halittar Allah ne. Dangane da bautar Allah, ba za mu ce za mu yi faɗa da ku ba, ba za mu ce za mu yi gardama da ku ba. E, walana a'maluna, ladar aikinmu ko zunubin abin da muke yi namu ne, shi Allah zai saka mana shi. Walakum a'malukum, kuma aikinku naku ne, sakamakon aikin mai kyau ko mara kyau ku ne za ku girba. Saboda haka babu fitina a ciki, kowa ya riƙe abin da ya ga yayi mashi. Ashe duk wanda kaga yana faɗa don addini a yau, tambaye shi, ba addinin yake wa faɗa ba, akwai buƙatarsa. Don wannan maganar har duniya ta tashi, ina za ka yi faɗa da wani? An ce idan ka kirawo shi ya ce ya yadda, ku tafi tare. Idan ya ce bai yadda ba, ka ƙyale shi, babu matsi. Sakamakon aikin shi na gurin Allah, kai ma naka na gurin Allah. Yawma tubulas sara'iru tana zuwa, za a gwani a faifai kowa ya gani. Kenan me abun faɗa? In ka ce za ka sai ka matsanta masa yayi, Allah ce la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Gaskiya ta bayyana daga ƙarya, babu matsi a cikin addini. Me ya kawo faɗa? Saboda ka duk wani mai addini ya ce daga gurin Allah ne, bai da abokin faɗa. Shi Allah nan da zai saka mana da aikinmu, in mai kyau in mara kyau, wanda zai saka maku da ayyukanku mai kyau ko mara kyau, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu gurin Allah nan muka tace bauta, ba za mu bauta wa kowa ba sai shi. Kaga nan sun mai da magana a karkace, domin Yahudawa sun ce Uzairu ibnullah, Nasara sun ce Isa ibnullah, mu kuma mun tace wauta wa Allah.
Kaga an maida magana a kaikaici. Saboda ka mu ba mu da kowa da za mu bauta ma sai Allah kaɗaitacce. To Allah ka ganar da mu haka. Nan za mu iya cewa a wata aya a cikin wannan ja'in ja, Ubangiji Allah ya ce, wa in kazzabuka, idan ka gaya masu su zo su yi imani da abin da ka yi imani da shi sai suka ƙaryata ka, faƙulli amali, ya Rasulullahi, ka ce da su aiki na nawa ne, kuma sakamakon shi ne zai shafa. Wanda nake kiran ku ku zo mu yi ba imani da Allah da Alƙur'ani, kuka ce a'a, eh to ni aiki da Alƙur'ani nawa ne, yadda da manzanci na nawa ne, kuma Allah zai saka mun da kula da wannan da dukkan wanda ya yi imani da ni. Walakum amalukum, kuma aikin ku naku ne, ba za a jingina ma wani shi ba, kuma sakamakon shi mai kyau da mara kyau ku za ku samu, ba ni ba. Kaga kenan dai, fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Saboda haka ba wanda zai za a dora mana wani, kowa shi za a saka ma. Antum bari'una mimma a'malu, ku kun kuɓuta daga abin da nake yi na cewa na yadda da Allah, na yadda da manzo, kun kuɓuta, ba ku yadda da su ba, ba ku aiki da su. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni ma na kuɓuta daga abin da kuke yi, ni kuma na ce Allah ne abun bauta, kuma ni manzon Allah ne. Kowa ya tsaya inda yake, eh to a tsaya haka, kowa ya tsaya haka, ko kar wani inda ya taba wani. In ana son zaman lafiya, ai kaga za a zauna. Kowa ya tsaya inda yake, kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi. Akwai matsi? Babu matsi. Sannan a wata ayat sai Ubangiji Allah ce, fa in hajjuka, idan suka zo suna ja'in ja da kai game da abun da kai yadda da shi, Allah da manzo da Alƙur'ani, faƙul, ga abun da za ka ce da su, aslamtu wajahi lillah, ni fa ba zan ƙara gaya maku wani abu ba sai dai in ce na miƙa wuya na ga Allah kaɗaitacce, shi zan yi abun da yake so kuma in bar abun da baya so. Iya wannan magana zan gaya maku. Wa manittaba'ani, da dukkan wanda ya bi ni kuma ya yarda da abun da nake faɗa mashi, ni manzan Allah da dukkan wanda ya bi ni haka muke. Saboda ka mun miƙa wuyanmu ga Allah kaɗaitaccen sarki. Wa kullil lazina utul kitab, sai Allah ce ka gaya ma ma'abuta littafi, Yahudawa da Nasara, wal ummiyin, da ma wa'anda suke bautar turu, masu bautar gumaka ko yawwa, su ma ka gaya masu. Saboda ka ce a salamtum, shin za ku miƙa wuya kuma ga Allahn da na miƙa ma wuya? Za ku yadda da Allah nan wanda na yadda da shi, kaɗaitacce ɗin nan da ba ya da kwatankwaci ko tamka ko abin tarayya? Kwa yadda da shi ko ba za ku yadda da shi ba? Tambaya ce. Fa in aslamu, idan suka yadda da wannan zance suka miƙa wuya, sai Allah ce faqad ihtadaw, to sun shirya. Kenan duk wanda bai yadda da Allah kaɗaitacce ne abun bauta ba, bai yadda da Alƙur'ani ba, bai yadda da manzon ba, ba shine shiryayye ba, baya kan shirya. Bayan wane ya ce wa in tawallau, idan suka juya baya suka ce ba su yadda da Allah nan ba, ba su yadda da Alƙur'ani ba, ba su yadda da manzo ba, fa inna ma alaikal bala, ba mu ce ka yi masu komai ba sai dai ka isar da saƙon Allah. Kaga ba a ce ka yi yaƙi ba, ba a ce ka yi zagi ba, ba a ce ka yi matsi ba. Ashe dan mutum ya ƙiya musulunta ba abokin faɗanka ba ne. A'a, kasuwarka ce ta neman aljannanka, ko? Ta zame ma kasuwa ta neman aljanna, saboda bai yi imani ba, kai ko ƙoƙarin da kake ka sa shi ya yi mai, ya yi imani, domin idan ya yi imani kana da kaso na lada gwaggwaɓa. Manzon Allah ya kirawo Sayyidina Ali, Karramallahu wajahu, ya ce Allah ya yi dalilin shiriyar wani mutum ya shiga musulunci saboda kai, ya yi a baka kyautar garken raƙumma jajaye. Kenan mu wanda bai musulunta ba, kasuwanmu ce ta mu yi ƙoƙari mu ga mun je mun musuluntar da shi. Sannan musulunci ana karɓar shi ne daga wanda yake da kyawawan ɗabi'u. Domin gurare da dama ba ƙur'ani za ka karanta ko hadisi ba, a'a, su ba su yadda da alƙur'anin ba, su ba su yadda da hadisin ba, amma suna kallon ka ne a jikinka suke so su ga ƙur'anin da hadisin. Su tun da ba su san Allah ba, ba su san manzon ba, a'a, kai da kace musulmi, a gurinka ne suke so su gansu. Yaya in kai yi maganganu kake cika su? Saboda ka da kayi kuskure za su ce to ga abin da musulmi suka yi. Ba sa tunanin Alkur'ani bai ce ka yi abin da yake don kana musulmi. Saboda kai a jikin gani suke so su ga ƙur'anin, su ga hadisin. Yes, don ba su san ƙur'anin ba, ba su san, amma kai wakilin ƙur'anin ne, kai wakilin hadisin. Me ka zo da shi wanda yake nuna ƙur'anin gaskiya ne, hadisin gaskiya ne a cikin maganganunka da aikinka da huɗarka da yau da gobe? Yanzu rayuwar da ake yi kenan. Duk wani wanda ba musulmi ba, ba ya da lokacin da zai karanta Alƙur'ani shi kaɗai har ya fahimta. They are very few wa'anda suka kai ma matsayin su karanta Alƙur'anin su gane. How many of them? ‘Yan kaɗan ne, amma mafi yawa muna hudda da su, duk abin da muka yi to sai su ce ƙur'ani ne ce a yi, kuma haka manzon Allah yake. Saboda haka be very careful when you are intermingling with others. In kana hudda, kana cuɗanya da wa'ansu wa'anda ba addinin ka ba, to kai ne addinin fa, ka san haka. Shi na sa a yau ba sa tsoron mu, saboda giyar da suke sha tare da mu suke sha, matan da suke hudda da su tare da mu ake yi, caca da suke yi mu ma a gurin akwai namu kaso, ko zunubi na kisa, sata, mu ma muna ciki. Ah, to in ka dawo ka ce kai musulmi ne, ai dariya za su yi, ko dariya za su yi. Ɗan uwana, wai sunan wata ƙissa Gawa Hudu. Wani labari ne haka, literature ce, da Malam Maciji da Hajiya Kura da Damisa sannan da Malam Zaki aka yi abokantaka. Aka fita jeji, sai gari ya haɗa hadari, sai ake tunanin wa'annan guda huɗu a samu mafakan ruwa a zauna kafin ruwa ya ɗauki. Sai suka tarar da mutum ya yi ‘yan rumfarsa, sai suka shiga. To sai aka ce, to kun gani e, don a zauna lafiya kowa ya ba da nashi sharaɗi don a kiyaye mai. Malam Maciji, e, kai ne ƙarami, fara, meye ba ka so? Ya ce, ni fa abin da ba na so takawa. Duk yadda aka matse kar a taka ni. In aka taka ni, e, to abin da zai biyo baya ba daɗi. An ji? E, an ji. To ke Hajiya Kura fa? Ta ce, ni kuma e, ban son tambaya. E, idan na yi abuna kar wanda ya tambaye ni, saboda haka tambaya ce ba na so. Te to an ji, an ji. E, Hajiya Damisa, me ba ka so? Ta ce, ni ba na son zuba ido, ai ta kallo na haka a zuba mun ido. Saboda haka kowa ya je, an ji. To kai Zaki, me ba ka so? Ya ce, ni kuma ta da ƙura, kawai a zo ana ta da ƙura a gabana shine ba na so. Suna cikin ba da tsari sai ga dila ya zo zai wuce. Ya kalle su, ya kalle su, sai ce, salamu alaikum gawa huɗu. Gawa huɗu, eh. Kai, su Malam Dila akwai harsashi. Ya ce wannan zaman da ya san yanzu nan za a mutu, don wannan sharaɗi ba za a cika shi ba. Shine da ya zo kawai, salamu alaikum, alaikum salam, gawa huɗu, barkanku. Yanzu shi yana gaida su wai matattu ne, saboda yadda ya gansu da yanayinsu ya san ba za a waye lafiya ba. Can bayan wani ɗan lokaci da ya je ya dawo, zai je salamu alaikum, ya ji shiru.
Salamu alaikum, shiru, salamu alaikum. Gawa huɗu, yaya dai? Ashe duk sun mutu. Me ya faru? Kura ce ta fita, sai ta samo ƙasusuwa, a ina ta kashe ba a sani ba, ta zo sai ta jefa a ɗakin rigim. Sai aka fara da hajiya kura, ina ka samu wannan? Ta ce to kun ji an saba ƙa'ida, na ce ba na son tambaya, kuma yanzu kuna tambaya ta. Ta fara haɗa fuska, da ta faɗe haska tana kai da komo, kawai shi kenan sai ta taka maciji. Sai maciji ya ce, a ni ma an saba nawa sharaɗi. Saboda ka yana neman ya kai sara wa kura, sai aka tada ƙura. Zaki ya ce, a to ai kaga abun naku, ba mun yi cewa ni ba na son ƙura ba. An zauna zuru, aka zura ma damisa ita kadai ido, ta ce ita ma an saba. Saboda ka maciji duk ya sara kowa, kowa ya samu guba a cikin shi, aka mutu. Shi na sa an yi shiru. Kaga irin wannan tarayya ce, Allah ya tsare mu. So kaga gawa huɗu, shi na sa yanzu duk masu addinan in kan lure su a cikin wannan zunubin, kowa ya mutu a ciki ya nutsu. In ka ce wane ne baya zina, za ka samu ba Yahude na yi, Kiristan na yi, Musulmi na yi, ko? In ka ce waye baya shan giya, ina ga dukansu kowa ba mai ɗaga hannu, akwai masu shan giya a cikinsu. Waye baya cin amana? Waye baya zamba? Waye baya raɗa? To ai kai in za ka ceto wani sai ka ceci kanka. Ku anfusakum wa ahalikum nara. Ku ceto kawunanku da kawunanku first, sannan sai ku ceto ‘ya'ya da mata. Amma kai da baka iya ceton kanka ba, in ka ce fa za ka ceto wani, to ina ga za a yi biyu kai da shi a rasa ku. Allah ya tsare mu. Saboda ka abun fahimta a nan shine mu ɗin nan idan muna son mu ceto wa'ansu, to mu tsara tsalkake kawo da mu, mu daina abun da wanda muke gabai da tsalki yana yi. Amma idan kayi yayi, to waye wankake a cikin? Ba wankake. Waye fi wani? Yayi zunubi, kayi zunubi, yayi caca, kayi caca, ya sha giya, ka sha giya, ya kwana da mata, ka tare kuke yi, an yi kwangila, an yi magudi, kai ma kai. Wai sai ka ce kai musulmi ne, and so what? Musulmin kawai da suna ne, ba wani abu. Ai me za ka nuna wanda ka fi shi? Kawo abun da ka fi shi da shi. Wannan shi ne. Shi bai san ƙur'ani ba, bai san manzo ba, kai ne za ka nuna mai har ya gane ashe nakan ya fi nashi, sai ya yadda da kai. Amma abun da yake shi kake yi, a to ai babu bambanci. Saboda mi? Wai idan wanda ya yi wanka da fitsari yana kyaman mai kashi, ina ga dukkansu dai ƙazanta ce. Allah Ubangiji ya tsare mu. Saboda haka Allah ya ce idan kowa ya tsaya kan nashi, ba su yadda da naku ba, to ba yaƙi muka ce ku yi ba. Fa inna ma alaikal balagu, a isar da saƙo za ku yi, kuna wa'azi yau da kullun. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai yawan sa ido ne game da ayyukan bayi. Da ku da kuke cewa ku na kirki ne, da wa'anda kuke ganin cewa ba na kirki ba ne, duka Allah yana sa ido kuma zai yi hukunci. Da ku da kuke ga ku kuke kan gaskiya, da wanda kuke gani shi baya kan gaskiya, Allah da ya ce muna sa ido. Da ku da kuke ga ku dogaggu ne, miƙaƙƙu ne, to da waɗanda kuke ga karkatattu ne, Allah ce dai muna zuba ido game da bayi abin da suke aikatawa. Ashe kayi mai kyau ko kaƙi mai kyau, Allah yana sa ido. A wani guri Allah ya ce wa hajjahu qaumahu, ana magana da Annabi Ibrahim. Mutanen Annabi Ibrahim sun yi ja'in ja da shi. Qala, Annabi Ibrahim ya ce, atuhajjuni fillah, shin ashe kwayi gardama da ni game da Allah? Wa qad hadani, bayan Allah ne ya shiryar da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bih, ni fa bana tsoron abin da kuke hada Allah da shi, illa an yasha rabbi, ba zan yi wani abu ba sai abin da Ubangiji na ya so, shay'an, koda abun yaya yake. An gane? Saboda haka Annabi Ibrahim ana magana da Lamarudu ne, sannan da mutanensa wa'anda ya sare wa gumaka. Ya yi ƙoƙari ta hanyar hankali ya ja hankalinsu cewa gunki ba abun bauta ba ne. Lamarudu, kai ba Allah ba ne. Ababe guda biyu. Don Lamarudu ya ce shi Allah ne. To Annabi Ibrahim wata rana yana so ya yi wa'azi yana yaro ƙarami, ka san shari'a ta Allah ce. A gidan sai ya ce da mahaifiyarsa, tambaya ta yaro amma kuma very intelligent. "Mama, mama, e, ke ɗin nan waye ki?" Sai ta ce, "Wayayi ne?" E. Ta ce, "Babanka ne ya yi ni." Ya ce, "Good, fine." Da baban ya dawo gida sai ce, "Baba, e, baka nan na tambayi mama wayayyita, ta ce kai ne kayyita." Sai baban ya kalle shi ya ce, "Eh, haka ne." Sai ce, "To baba, kai da kayyita, wayayyika?" Baban ya yi shiru ya rasa yadda zai ba shi amsa. Sai ce, "Ni kuma sarki ne ya yi ni, Sarki Lamarud." Sai ce, "To shi sarki waye shi?" Ya ce, "To Ibrahim, wannan tambayar taka sai dai a kai ka gurin shi tun da kakanka ne." Ya ce, "To a kai shi, shi zai tambaye shi." Ibrahim ɗan cikur, yaro ƙarami, an kai shi gaban Lamarudu. Ya ce, "Lamarudu, e, na tambayi mamata wayayyita, ta ce babana gashi. Ya shi ma ya tabbatar mun shi yayyita. Na tambaye shi, shi kuma wayayi shi, shi kuma ya ce kai ne kai yi shi. Ni kuma na tambaye shi, to kai ɗin wayayyika?" Kaga wannan tambayar tana da za a je inda ake so. Lamarudu da ya duba, ya duba, ya tunane, sai ya waski. Ya ce, "Ai kai Ibrahim yaro ne ƙarami, ba za a yi ma bayani yanzu ka gane ba sai ka girma." Kaga an waski. Wahajahu qaumahu, suna jayayya da shi gurin cewa wa Allah. Kaga bayan ya girma ai ya dawo yana ja'in ja da shi don a bashi amsarsa ta yaro. Ya ce, "Ka ce kai ne Allah, e, to Ubangiji Allah yuhyi wa yumit." Sai Lamaru da ya ce a ɗauko mai mutane gida biyu daga gidan kaso, ‘yan prison. Sai ce a kashe wannan abar wannan, nima uhuyi wa umit, ina rayawa ina kuma kashewa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Tunda na ga kai akwai wauta tare da kai, bari a fito ma ta zahiri. Lalle na ga ka raya a nan, kuma na ga ka kashe a nan. To ni nawa Ubangijin yana fito da rana ta gabas sai ta faɗi yamma. To kai ka fito da taka ta yamma sai su haɗu a tsakiya mana." Fa buhital lazi kafar. Kaga magana ta ƙare, sun waura takuri, nan ba mafita. To kuma shine wa'annan gumaka da aka yi tanadinsu ranar idinsu, Annabi Ibrahim sai ya ce shi yana jin ciwon kai, ya gaya ma babansa, don sana'ar babansa sassaƙa gumaka a sayar. Amma idan mahaifin Ibrahim ya ce, "Zo ka yi mana talla," sai Annabi Ibrahim ya ce, "Naji kuma zan yi ya baba," saboda baba ba abun wasa ba ne. "Baba, me kake so talla?" Ya ce, "Za a yi, za mu yi aikinka a cikin tallarka, mu yi aikin Allah." Idan Annabi Ibrahim ya ɗauki gunki ya ta kasuwa, sai ce, "Ina mai sayan abun da ba amfani duniya da lahira? Mun yi talla na baba, mun kuma yi aikin Allah na da'awa." Ko bai yi talla ba? Yawwa, ya yi talla, kuma a ciki ya yi wa'azi ko? Ina mai sayan abun da bai da amfani gare shi duniya da lahira? Mun yi talla kamar yadda baba ya ce, mun yi wa'azi kamar yadda Allah ya ce. Don ka gane, karkace da iyayenka ba sa addini irin naka wai ka shashantar da su kana zagin su, ƙarya ne, ba a yadda ba. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Duk inda suke ka je ka ziyarce su kuma ka yi masu abin alheri, ko da ba musulmai ba ne, haka Allah ya ce. So kar ka ɗauke su ai mutanen nan ba sa addini, ba su da ƙwaƙwalwa, mutanen ƙauye ne. Ni daga garin, mutanen garinmu suna da yawa ma a birni ai. Eh, 'yan garinmu da yawa suke a birni, riga ce kawai ta fitar da su, in sun yi magana kana ganewa ai wani lokaci. Allah ya shiryar da mu.
So saboda haka ba a walakanta iyaye anyway, no matter duk yadda iyayen nan suke, girmama su ake, ba su girman su ake. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, ko karka gaya masu tir, karka yi masu tsawa, ko da ba sa addininka, saboda suna da kaso mai girma a wajen kasancewa ka cikin wannan duniya. Allah ka shiryar da mu. To saboda ka Annabi Ibrahim ya yi wannan talla kuma ya ƙare lafiya. To wa'annan su ne wahajahu fi qaumi, suna gardama da shi, suna cewa su suna da alloli. Annabi Ibrahim kuma yana nuna masu a'a, ga Allahn gaskiya. ‘Yan uwa, a nan abin da za mu gane, shi musulmi duk lokacin da Allah ya zartar da hukunci to ba ya da zaɓi. Don haka Allah yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khayara. Bai dace ba ga mumini namiji ko mai imani ta mace, idan Allah ya zartar da hukunci ko manzansa a cikin wani al'amari na rayuwarsu, su kasance suna da zaɓi, miƙa wuya ake. Wa nahnu lahu muslimun wa nahnu lahu abidun. Saboda haka mu a musulunci, in Allah ya ce ga abin da za a yi, to shi kenan. Sannan akwai abu biyu: akwai umarni, akwai hani. Umarni shine Allah ce ka yi, hani shine Allah ce ka bari. Ladarsu ma gurin Allah ba ɗaya ba ne. Idan Allah ya ba da umarni ya ce a yi, to ba ka da zaɓi. Zaɓin shine ka yi yadda ake so, inda ake so, lokacin da ake so, da ya kamatan da ake so a cikin aikinka. To kaga idan ka ƙare aikin, kana da lada, ta tsaya nan. Amma idan ya hane ka sai ka hannu, to yanzu hannuwarka kaga za ta yi continue. To saboda ka za a baka lada ne har ƙarshen rayuwarka in baka koma ba, don you are still working. Ko cewa aka yi kayi kayi is okay, yanzu sun waura takuri, an wuce nan. Amma in an ce bari, to in ka bari, up to now haka mutu fa ka bari ne. Saboda ka lada is continue. Shine sa bari din yafi umarnin lada. In na ce kada in ƙara ganin ka gidana, kaga na hana ka ne. To ko shekara nawa aka yi baka zo ba, kana cikin bin umarni ne ko? Amma in na ce ka zo gidana yau, in ka zo ai wannan ta wuce. Abin da aka ce ai ya wuce. Zuwanka da lokacin da gidan shi kenan, an baka wannan ladan, an tsaya nan. Amma in ka hannu, so is continue ne. Ko shekara nawa ne kana cikin aiki ne, ka hannu baka yi ba. Saboda haka mutane su gane haka, hanawa tafi umarni lada. So da a ce an baka umarni kayi, abin da ka hana ka ya fi yawa, to ladarka za ta fi yawa. So duk ayyukan nan munana da Allah ya hana mu, to kullun cikin haƙuri kake ba za ka yi ba, kullun kuma cikin baka lada ake. Allah ya ce kar a sha giya, to na hannu kuma ba zan yi. To har duniya ta tashi kana kan lada, ka hannu. Allah ya ce kada a yi zina, eh, to na bari har in mutu ba zan. To haka mutu kuma cikin, don kana cikin aikin ne baka bari ba. Allah ya ce ka a yi raɗa, to na bar raɗa, to up to. Saboda ka kaga umarni na hani ya fi umarni na a yi lada. Wannan shine kuma abin kiyayewa a cikin rayuwa wajen kula da aiki biyu da Allah ya ce a yi, ko dai ya ba da umarni a yi ko ya yi hani a yi. To hanin yana bin ka ne har tsawon rayuwarka. Umarnin iya inda ka yi ka aiwatar, eh, to ga ladarka, a yi gaba. Kamar ka ɗauki ɗan aiki ya yi aikin shi, ka ba shi jingarsa, ai an ware ko an ƙare ta, shi kenan ga ladarka. To saboda ka hanin ya fi umarnin lada, don a kiyaye wajen aiwatarwa. Allah Ubangiji ka ba da lada, Allah ka ganar da mu wannan addini, Allah ka sa mu dace. Ina ga lokacin yana nuna mun lokacin yayi, laifin daɗi dai ƙarewa.
To sai dai in Allah ya kai mu wani lokaci, insha Allahu. Ina ga yau dai anan za mu tsaya, za mu yi salati 10 gaisuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama da nufin Allah ya karɓa mana addu'o'inmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa shehannanmu. Allah ka rufa mana asirinmu duniyanmu da lahiranmu. Sharrin da ke cikin wannan rayuwa Allah ka yi mana maganinsa, alkhairin da ke ciki Ubangiji Allah muna roƙonka ka haɗa mu da shi. Akwai wani bawan Allah shekaran jiya ne aka aiko da takarda na cewa yana ciwon kidini menene yana asibiti. To kuma daga baya nake jin labarin Allah ya yi mai cikawa, ya rasu a jiya ɗin. To sai mu sa su cikin addu'a da shi da wa'ansu musulmai da Allah ya karɓi rayukansu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kansu, mu da muke da rai Allah ka tsare mu ka kiyaye mu, in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka rufa mana asirinmu duniyanmu da lahiranmu. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu, lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu, lafiya da zama lafiya a cikin biranenmu da ƙauyakunmu, lafiya da zama lafiya a cikin garinmu da jejikanmu, lafiya da zama lafiya a hanyoyinmu, masallatanmu, kasuwanmu da tashoshinmu baki ɗaya. Allah muna roƙonka lafiya da zama lafiya. Wannan rashi da ƙunci da yake damun al'umma, Allah babu wanda ya isa yayi masu shi sai kai. To Allah mun roƙe ka, ka yayi mana wannan ƙunci, sannan ka maye mana shi da yalwa, ka ba mu abun da za mu ci mu sha ba sai mun tagayyara ba ko mun wahala. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya a wannan ƙasashe namu da wannan jiha tamu da wannan yanki namu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اصلح لنا ديننا الذي فيه عصمة أمرنا، واصلح لنا ديننا الذي فيه عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.